وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير الجلالين، تفسير الجلالين muna cikin suratu at-tauba, aya ta 18 za mu tashi insha Allah. Fadin Allah ta'ala: laqad ibtaghaw al-fitnata min qablu wa qallabu laka al-umura hatta jaa al-haqqu wa dhahara amru Allah wa hum karihun. Ana magana ne akan wato munafikai. Allah ya ce laqad ibtaghaw al-fitnata min qablu, haqiqa sun nemi fitina a kanka. Laqad ibtaghaw laka al-fitna min qablu, ay awwal ma qadimta al-madina. Na'am, aya ta 45. A'a, ai mun yi nan. Baka bibiyan abubuwa, kana mai da ni baya. Yawwa, baka sa alama, baka bibiya. Bai zo ba ko kuma ya zo ba, hankalinsa baya wurin ba. Laqad ibtaghaw alfitnata min qablu wa qallabu laka al-umur. Abinda ake nufi, ai tun kafin wannan lokaci shine min qablu, sun nemi fitina a kanka. Awwalu ma qadimta al-madina, tun lokacin da ka zo Madina. Wa qallabu laka al-umura, suka jujjuya al'amura a gare ka. Abinda ake nufi, ajalul fikra fi kaidika wa ibtali dinika, shine wa qallabu laka al-umur, wato sun yi tunanin su yi maka kaidi, sannan yaya za su yaƙe ka su lalata addininka, shine wa qallabu laka al-umura, ay ajalul fikra fi kaidika wa ibtali dinika hatta jaa al-haqq, har sai da nasara ta zo maka. Wa zahara amrullah, wa zahara ay wa azza, al'amarin Allah, addinin Allah ya ɗaukaka, shine wa zahara amrullah ay wa azza amrullah, addinin Allah ya ɗaukaka. Da annabi ya samu ɗaukaka, wa hum karihuna, a lokacin su kuma ba sa so. Lahu fadakhalu fihi zahiran, la karihuna lahu, ba sa son sa. Da haka suka shiga cikin wato a fitina ɗin a fili, suka ce yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan aya tana nuna mana yana daga cikin wato illar munafiki akan musulmai shine ƙoƙarin yaɗa fitina a cikin musulmi, sannan kuma ƙoƙarin kafa kaidi da kuma lalata addinin bayan Allah. Duk wanda aka ce munafiki ne to a guje shi. Sannan kuma abu na biyu, yana nuna mana wato samun nasarar addinin Allah, munafikai ba sa so. Duk wanda kaga in musulunci ya ci gaba yana bita da kulli, baya so, yana suka, to munafiki ne. Sannan kuma dan cin nasarar musulunci shine zai sa munafikai su karya. Allah ya ce wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin. Wa minhum ɗin nan duk wa minhum a cikin suratul tauba munafikai take nufi. An gane ko? Daga cikin su akwai wanda zai ce da kai idalli, kai min izini fi takhallufi, a wajen kin zuwa yaƙi, wala taftinni, kada ka fitine ni, kada ka jarrabe ni. Waye wannan? Shine Aljadd bin Qais. Manzo Allah yake ce da shi, qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam: hal laka fi jalladi bani al-asfar, ay mulukur rum kenan. Tambayan sai yake, sai ya ce inni mughramun bin nisa wa aksha in ra'aytu nisaa bani al-asfar alla asbira anhunna fa uftatan. Yaya za mu je gurin wato mulukun rum, masu mulkin rum, mu yaƙe su, Rumawa? Sai ce ai ni mutum ne da gaskiya wato ina da matsala akan mata, mughramun bin nisa, in na ga mata bana iya haƙura. Shi yasa ya ce wa aksha an in ra'aitu nisa bani al-asfar, ina jin tsoron in ka ɗauke ni muka je yaƙin nan na ga matan banul asfar, in na ga matansu, Ba zan iya haƙuri ba, zan iya maka ta'adi. Fa'uftatan, saboda kai ɗauka na da za ka kai ni yaƙin nan, to kamar ni ka fitine ni ne. Wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni, ai min izini ba zan je yaƙin nan ba, kada ka fitine ni. Ta ina? Ai wai in ya je zai fitinu da mata. Kaga wannan uzuri ne ya bayar amma na ƙarya, saboda ai ya san annabi baya so a fitinu da mata, kuma ya san annabi ya hana alaƙa da mata wacce take ba shar'antacciya ba. Ina fata ana fahimta. Wannan abin ya faru ne lokacin da annabi zai je yaƙin Tabuka, ya yi masa magana shi Jaddu bin Qais kenan, Jaddu ibn Qais. Jaddu bin Qais, ku ja layi akan sunansa ku riƙe, munafiki ne. Jaddu bin Qais yana daga cikin munafikai da suka rayu da sabon annabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka ji wannan sunan kar ka ɗauka wani sahabin kirki ne. Jaddu ibn Qais munafiq. A yaƙin Tabuka ne annabi ya ce bismillah a zo a tafi, ce a'a, shi yana da ba ni sunan shi, yana da matsa da manzo Allah ce hallaka fi jiladi bani al-asfar tattakhidu minhum sarari, ka zo mu je waɗannan bayan Allah mulukun Rum, a je a yaƙi a nemo mata da za ka samu bayi mata. Sai ya ce a'a, ai mu yi mutane na ma sun san ni ba na haƙuri akan harkar mata. Yawwa, yanzu tafiya da ni za ka yi yaƙin nan, ni za ka yi yaƙin nan, gaskiya ba zan iya ba, zan iya fitinuwa akan wannan mata. Kawai dai idan li fil qu'udi, ka banni na zauna ba sai na je ba, kawai zan baka taimako da kuɗi, wa uinuka bi mali, zan baka dukiyata. Manzo Allah ya kau da kai ya rabu da shi, ya ce kad azintu laka, na yi maka izini. Kaga wannan uzuri ne ya bayar na munafukai. Kamar yadda na gaya muku a karatun da ya gabata, shi munafiki in ana tafiya da shi, in lokacin za a yi wani abu na alkhairi, to yakan iya ba da uzuri ya ƙi shiga cikin wannan abu. Kai ka ɗauka uzuri ne na gaskiya. Haka duk lokacin da ake wani abu na izzatul islam, kar ka ɗauka duk wanda ya zo ya ba da uzurin nan wai da gaske yake yi. Akwai waɗanda ba da gaske suke yi ba. Allah ya ce ala fil fitnati saqatu, ala ku saurara, fil fitnati saqatu ai bit takhallufi, gaya musu ai a cikin fitinan ma suka fada. Kin zuwa yaƙin nan nasu kamar shine ma fitinar, ba wai zuwa yaƙin ba. Wa quri'a shududan saqata, fil fitnati saqata, wannan qira'a ce shadda. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, Allah ya ce lalle wutar jahannama abar kewayewa ce ga ainihin wato kafirai, la mahisa lahum anha, wato babu makawa, dole sai sun shiga jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, ay la mahisa lahum anha, ba makawa, ma lahum min mahis, dole ne kafiri sai ya shiga jahannama. Wa in tusibka hasanatun tasu'uhum wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Wa in tusibka hasana, idan kyakkyawan abu ya same ka, ka nasrin wa ganima, kamar samun nasara, kamar samun ganima, tasu'uhum, sai ya bakanta munafukai. Duk muna magana ne akan munafukai. Wa in tusibka hasanatun tasu'uhum, idan in tusibka afwan hasanatun tasu'uhum, in kyakkyawan abu ya same ka sai su yi bakin ciki. Alama ne na munafiki duk lokacin da alheri ya samu mumini sai ya nuna damuwarsa, sai ya nuna bakin cikinsa. Wa in tusibka musibatun, idan musiba ta same ka, shiddatun, kamar kunci da tsanani, yaqulu qad akhadna amrana, sai su ce a'a, ai mu mun riƙe al'amarinmu, ai hina, ai bil bi menene, bil hazmi hina takhallafna min qablu, yani tun min qabl hadhihi al musiba kenan. Ai mu mun riƙe al'amarinmu, ai mu mun san daman mun sani, Kafin wannan musibar ta faru da mun sani. Shine abin da suke nufi da qad akhadna amrana wa yatawallaw wa hum farihun, sai su juya baya suna masu farin ciki bima asabaka, da abin da ya same ka. In bala'i ya same ka sai ai muna sane, ai da mu mun san wannan abin zai faru, sai su juya suna farin ciki. Munafiki kenan, ba za su ji su taya shi bakin ciki da damuwa ba. Qul, ka gaya musu, lahum lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana, wato isabata huciya zai same mu din. Huwa maulana, Allah shine nasiruna wa mutawalli umurina, mai taimakon mu kuma majibincin al'amarin mu gaba ɗaya shi Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah kadai mu'mine suke dogaro. Wannan shine amsar da aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, wallahi duk abin da kaga ya same ka na sharri ko na alheri a aqida ta musulunci, to wallahi Allah ne ya kaddara maka, dama ya rubuta. Da karka damu da abin da ya kubuce maka, karka yi bakin ciki da abin da baka samu ba, kuma kai farin ciki da duk alherin da ka samu, ka ɗauka Allah ne ya baka, ba wannan adam ne ya baka ba. Kaga batun ma wani alheri ya same ka wani ya zo ya tutiya ya ce shi ya yi maka, bata taso baya, kamar da shehunnai suke gaya musu cewa ai in kun ga kun yi arziki ai mu me muka yi muku hanya, wallan yusibana illa ma kataballahu lana. In kun samu alheri, kun samu arziki, kun samu dukiya, ai su suka tsaya muku. Allah ya ji kan man Jafar, wata muna karatu yake cewa, yace gashi nan suna cewa Alhaji wani, Alhaji wani da ya samu arziki ai saboda ya yi riko ne da shehunnai. Sai ce to ka gaya musu, ku gaya musu sauran waɗanda ba sa ɗariƙa su kuma suka samu arzikin wa suka riƙe. Gashi nan ba ma yin ɗariƙar, ba ma bin shehunnan, kuma muna ci mu sha mai duk abin da za mu yi. Yaya za ku bari a ruɗe ku don kun samu arziki, kun samu dukiya, kun samu rufin asiri, kun samu kaza, wai a ce wai saboda kuna bin shehi ne ha muku wayo a karɓe kuɗin ku. To wanda baya bin shehi arne ma yana da kuɗi yayi, shi bai ma shigo musuluncin ba, ballantana ya san Shehu. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, huwa maulana ma'ana huwa nasiruna wa mu'inuna. Allah shine mai taimakon mu, shine mai agaza mana. Ba wani wanda ya isa ya tsaya maka alhali Allah bai tsaya maka ba. Wannan yana da muhimmanci mutane su gane wannan aya. Qul, ga ya musu, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayaini wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adabin min indihi aw bi aydina. Qul fatarabbasu inni ma'akum mutarabbisun. آية 52. قل هل تربصون بنا فيه حذف إحدى التاءين من الأصل، أي أصل هل تتربصون بنا، أما سيأكتي قل هل تربصون بنا. كلمة تربصون تنتظرون، gaya musu shin hal tarabbasuna bina ay tantaziruna an yaqa'a bina illa ihdal Husaini, abinda kuke jira ya same mu ai ɗaya ne daga cikin abubuwa kyawawa guda biyu mu a wajen mu. Hal tarabbasuna bina ay tantaziruna an yaqa'a bina, abinda kuke jira kuke sauraron ya same mu ihdal husaini ne, ɗaya ne daga cikin kyawawa wato guda biyu, ai al'aqibataini shine husnaini, tasniya ne na husna din, ta'nis ahsanu, ko dai an-nasru ko awi shahada, ko dai mu yi nasara ko a kashe mu mu yi shahada. Ko a wurin ku an kashe mu mun yi asara, mu kuma muna ganin mun mutu mun yi shahada. In mun samu nasara ka gani alhamdulillah, aw shahada, a nasarar nan akwai ganima, aw shahada ko kuma a kashe mu. Daman haka yaƙi yake. Da aka ce ka zo aje yaƙi ka ce idan li wala taftinni, ɗaya ne daga cikin ihdal husnayn. Duk wanda ya fita yaƙi da jihadi, ya an-nasr ya a shahada, ko dai ya samu nasara ko ya samu shahada. Kenan ihdal husnayn ne. Komi mai kyau ne a wurin mumini, komi.
Ko nasara abu ne mai kyau, ko mutuwa akan shahada abu ne mai kyau. Wallahi malam, da a ce ana kawo hoton sahabbai a nuna muku sahabbai ku gansu, ku ga hotunansu, ba za ku iya bacci ba, za ku yi ta kuka ne. Wani an cire masa kunnensa, wani an gutsure masa ƙafa, gurgu ne, a haka yake tafiya. Wani wannan hannun an datse shi, an gutsure dungulmin ne kawai, wani kafaɗar aka sauke. Akwai sahabin da yana yaƙi a filin daga, aka sare hannun, yana jale-jale, jini yana zuba, ya riƙe takwabi da wani hannun, yana sara yana sara, wannan hannun ya dame shi. Ka san me yayi? Sai ya tsuguna, sai ya take hannun, ya fisge shi kawai, ya jefar da shi, ya wuce ya ci gaba. Wallahi la ilaha illallah. Radiyallahu anhum. Ko Zubair, in ban manta ba, ko Zubair ne, Zubair bin Al-Awwam, a nan hannunsa wani sara da aka masa a yaƙi, sara malam, yaransa suke zuwa suna wasa, suna zira wani abu a ciki, rami ne hannun gaba ɗaya, fatar ta bushe, babu ba maganin da za a ba allura za a yi masa ɗinki, ba inda za a kai shi asibitin ƙashi a yi mai rami kawai, a haka ya warke kawai. Wallahi haka malamai suke faɗa sifat na sahaba, idan ka gansu, wani bai da kunne, wani an sare hancin, wani an tsaga bakin, wani ido ɗaya ne da shi, wani makaho ne an tsayar da idan, wani gurgu ne, duka a yaƙi a jihadi. Haka suka yi ta rayuwa. Amma yanzu suna ina? Suna aljanna. Sai a zo a samu wasu tsinannu la'anannu waɗanda ba su da albarka, Allah ya kwashe musu albarka, su zo suna tsine musu, suna zagin su, waɗanda suka ba da rayuwarsu gaba ɗaya ala khidmatin din, khidmatin islam. Munafukai a cikinsu lokacin gani suke yi, ai in an bi annabi an je yaƙi, ai yana kai mutane ne ana kashe su. Wai har wayo ake wa annabi, idzalli wala taftinni. Qur'ani ya ce ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda al husnayayn wa nahnu natarabbasu bikum. Annabi ya ce, Allah ya ce ga musu, mu kuma nantaziru, natarabbasu ay nantaziru, muna jiran abin da zai same ku. Yusibakum Allahu bi azabin min indihi, ko dai Allah ya kama ku da azaba daga gare shi, bi qari'atin minas sama, ya muku tsawa daga sama, aw bi aidina, koko da hannunmu, bi an ya'zana lana fi qitalikum, ko Allah ya ba mu dama ya ce ku yaƙe su, ko ku game da azaba daga sama daga Allah, ko kuma Allah ya mana izini mu yaƙe ku. Fatarabbasu, ku zauna ku jira, bina zalika, ku saurari wannan, inna ma'akum mutarabbisuna, mu ma muna tare da ku muna jira, mu muna jiran ihdal husnayaini, ku kuma mu ma muna jiran imma azaba min indihi min Allah, ko kuma bi aidina. Kaga an ba su ansa biyu da biyu kenan. Suna wa muminai wannan nufi, ihdal husnayaini, mu ma muna musu wannan nufin, ko Allah ya saukar mana, ya saukar da azaba daga gare shi ya halakar da ku, ko kuma ya ba mu dama mu kakkashe ku. Inna ma'akum mutarabbisun, muna jiran aqibatakum, ƙarshen ku. Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum. Qul anfiqu fi ta'ati Allah, gaya musu ku ciyar, ko dai ku ciyar a wajen yi wa Allah da'a, taw'an kuna so tatawu'i, aw karhan ko a tilas, ko ku ciyar da sarranku taw'an kenan ba tare da tilas ba. Taw'an shine kishiyar karhan, taw'an tawa'iyya, abin da mutum yayi da son ransa, willingly yana so yayi, an gane ko, ba forcing ɗinsa ba, by force aka sa shi a dole dole yayi ba. To.
Ko ku yi kuna so ko kuma ku yi ba kwa so wajen ciyarwa fi da'ati Allah Tabaraka wa ta'ala, lan yutaqabbala minkum, to dai Allah ba zai karɓa ba. Ma anfaqtumuhu, abin da kuka ciyar din dai Allah ba zai karɓa ba. Innakum kuntum qauman fasiqina, saboda ku kun kasance mutane ne fasikai. Wal amru huna bi ma'ana al khabar, wannan umarni an fi kuɗin yana nufin labari ne. Ai inna nafaqatakum taw'an aw karhan, ciyar wanda kuke yi ko kuna so ko a tilas, ghayr maqbula, Allah bai zai karɓa ba. Wa zalika anna al-Jadd ibn Qais lamma i'tazara an al-khuruj, saboda shi wannan Jadd ibn Qais din da na gaya muku, wannan munafiki da ya ƙi je yaƙin Tabuka ne ko yaƙin Tabuka, abin da ya faru shine qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam walakin u'inuka bimali, sai ya ce wa annabi ni ba na samu zuwa yaƙi ba, amma zan taimake ka da dukiyata. Ba zai je yaƙi ba, wai zai ba da kuɗi. Ba zai je yaƙi ba, shi Jaddu bin Qais zai ba da kuɗi. Shi ne Allah ya ce ƙulga ya musu anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum, ko ku ciyar kuna so ko ku ciyar a matsayin tilas, ku munafukai in kun yi ma Allah baya karɓa. Saboda mutane ne fasikai alkharijina an ta'atillah, masu fita daga yi wa Allah da'a. Wa nazala fihi wa fi amsalihi min almunafiqin. Wannan aya ta sauka ne akan Jadd bin Qais da kuma makamantansa cikin munafukai. Kenan duk munafiki ko ya ciyar Allah bai zai ba shi lada ba. Wannan ɗaya daga cikin illar mutum ya sifantu da sifa ta munafurci kenan, ya zama munafiki. Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, ba wani abu ya hana musu a karɓi ciyarwarsu ba. An tuqbala, an karanta an tuqbala ko an bil ya'i watta an yuqbala, tuqbala an yuqbala minhum nafaqatuhum, ciyarwarsu, illa annahum kafaru billahi, sai dai kawai dan su kafirai ne. Munafiki kafiri ne, munafiki ya kafirce wa Allah wa bi rasulihi da manzon Allah. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, sifar su ba sa zuwa yin sallah sai face suna cikin kasala, kusala, mutasaqiluna, an gane ko, masu nauyin jiki. Ya ayyuhal ladina amanu malakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi arditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah. In an ce su zo ibada ba sa yi da kasala. Duk mutumin da yake zuwa sallah da kasala, sallah take masa wahala, to wannan alama ce ta munafiki. Wala yunfiquna illa wa hum karihuna, ba sa ciyarwa face suna ƙi. In kaga munafiki ya ba da taimako, wallahi baya so ya bayar, ya bayar dan a gani ya bayar ne, amma a ransa ai shi baya so a bayar. Ba shine in an bayar mai yawa ba ya ce ba dan Allah aka bayar ba, idan an ba da kaɗan kuma ya ce yanzu Allah za a bawa kaɗan. Ƙwarai kuwa. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. In an ba da kaɗan sai yanzu Allah za a ba wannan ɗan kaɗan. In an ba da mai yawa ce ai ba dan Allah ya bayar ba, dan riya ya bayar. Shi kuma bai zai bayar ba. Ai shine Qur'ani ya ce maka wala yunfiquna illa wa hum karihuna, ba sa bayarwa sai dai ba sa so, ko sai in an matsanta su bayar, an gane ba sa bayarwa. Ai yanzu ba a cikin mutanenka akwai su, akwai wala yunfiquna illa hum karihuna. Ai wallahi tallahi ni dai da ba dan kwamitin nan sun matsanta mun ba ni wallahi ma ni gashi nan ne, ku dai ku karɓi wannan Ustaz, ku je ku riƙe wannan, ku yi haƙuri. Wala yunfiquna illa hum karihuna. In dai bawa Allah ne wallahi ba za su bayar ba, amma a banzan bazara za su kashe kuɗi, amma Allah ba za su bashi ba. Ka tsaya kai tunani, cikin mutanenka akwai duk inda za a nemi taimako na yau Allah aiki, wallahi ba su bayar ba sam. Ka dukiya Allah ya ba su, sai dai in sun bayar dan riya, duniya ta ga sun bayar, ko kuma an matsanta su bayar, ko a hukumance an ce a bayar, kuma za su bayar suna ƙin abin. Allah ku dai maganin su ya ce kul anfiqu ɗau'an aw karhan lan yutaqabbala minkum. Ga ya musu ku ciyar, kuna so ko ba kwa so, ba za a karɓa ba.
Lan yutaqabbala minkum ma anfaqtumuhu, abinda kuka ciyar Allah bai zai karba ba. Allah kiyaye. Fama manahum an tuqbala minhum illa annahum wa jumlatu annahum kafaru fi mahalli raf'i fa'il. Kalmar mana'afum da an taqbala an tuqbala ɗin nan ay al-masdar al-mu'awwal minha shine maf'ulun minhum din. Taqdirul kalam din yanayin zancen shine wa ma mana'ahum qabulu nafaqatihim minhum illa kufruhum billah. Me yasa ba a karɓi ciyar wasu ba? Kafirce wanda suke da Allah. Wannan shine dalilin da yasa duk abin da kafiri zai bayar Allah baya karɓa. Yanzu da arne zai zo ya bi ku da miliyan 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 ya babba ku, ko kun ce Allah ya saka da alheri bai zai saka ba. Wa ma mana an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. A banza ne, sai dai Allah ya masa sakayyarsa a nan duniya. In ya ga dama ya tsare masa wani ciwo ko ta hasara, ko ya tsare mai wani bala'i ko ta musiba. Amma magana ya mai sakayya da aljanna ko ya bashi lada a kiyama, a'a, har ne bai da lada yi. Haka munafiki ma, duk wanda ya shiga layin munafiki ko ya ciyar Allah ba zai bashi lada ba. Hasbunallahu wa minhum wato wa ni'mal wakil. Kuna tare da ni? Tayyib. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Allah ya ci gaba da cewa manzon Allah kada yawan dukiyarsu da 'ya'yansu ya burge ka. La tastahsin ni'amana alaihim, kada ka kyautata kaga kyawun ni'imominmu a gare su. Kar ku ga Allah ya ba munafiki kuɗi ku ji daɗi ku ga ya more. Kar ku ga Allah ya ba wa kafiri ko munafiki 'ya'ya ko wata arziki ko wani abu ya ɗauki hankalinku. Fa hiya istidrajun, istidraj ne, kamun talala ne Allah yake musu. Rago ne kana so ka kama shi ka yanka shi, kai ta ciyar da shi, yana ƙoshi, yana ƙiba, yana kyau. Watan sallah yana kamawa kana gyara tukunyarka, yanka shi za ka yi ka gasa shi ka cinye. Istidraj. Wannan ya kamata musulmi su rinka aiki da wannan ayar su duba. Wasu sai su ce wai yaya Amerika ba matsala, gidaje masu kyau, su ne suke kera jirage, yaya ƙasashen turawan nan sun ci gaba, suna da arziki, garinsu yana da kyau, sai sun gama saka kaya a kawo mana mu saka, yaya titunansu, yaya kaza ɗinsu, can ake tafiya a je a shakata. Wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, dukiyarsu kar ta burge ka. La tastahsin ni'amana alaihim, kada ka taɓa ruɗuwa ka ga kyawun ni'imominmu a gare su. Ya su bayanmu ne, Allah ya yi su je su yi su gama wahalar tunanin su kawo mana mu ko mu sa kuɗi kawai mu sai motar mu hauta, ba shi kenan ba. Ka gani Allah ce kafirai ya tamatta'una wa ya'kuluna al'an'am ko wan naru maswan lahum. Kaji aya, za su ci za su ji daɗi, sai yayi amfani da kalmar mata, yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu, suna ci kamar yadda dabbobi suke ci. Ka duba, dabba ma ba tana ci ba, kare ma yana ci, rago ma yana ci, wane ne ma yana ci, amma yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru mathwan lahum, wuta ce makomarsu. Tabbas in ka je ƙasashen turawa inda suka ci gaba zaka ga kaza, zaka ga kaza, zaka ga duk wani rayuwa na hutu Allah ya hore musu, amma ba su da hutu a cikin zukatansu wallahi. Wani ɗalibi na muna magana shi Amerika yake, ya ce malam ga aiki ina yi, ga kuɗi ina samu. Yana lissafa mun kuɗin da yake samu a wata miliyan kaza ne. Kuma ka san me yake yi? Gidan abinci yake aiki, yana discharging abinci, in ka sai abinci sai kai macen da mashin.
Ko da mota. Amma wallahi albashinsa ya fi na profesa a Najeriya, ya ninka profesa sau 5. Kullum awa 8 suke. In ya ƙara kuma kuɗi an ƙara. Kuma ya ce idan mun je mun kai malam, wani lokacin Turawa suna isa ne, bature ɗaya sai baka $100 in ka kai mai abincin, wani sai baka 200. Eh, isani ne na irin masu tuka mashin suna kaiwa. Wallahi da ya buga mun lissafi kuɗin da yake samu, yanzu yana tara kuɗin, amma ka san me yake faruwa? A ƙasar yake kashe kuɗin. Tax, in ka buga waya tax, wutar lantarki sai ka biya, ruwa sai ka biya. Ya ce yanzu daidai da irin ka sa kati a waya, kana waya kana karɓa, kawai wayar kamata zama tana da sabis ma biya ne. Wallahi yanzu mu ina ce sai ka sa kuɗi ko? To a kira ka ma ka amsa, ko baka sa kuɗi ba su sai ka biya. Wallahi.
Saboda sabis ɗin da kai amfani.
Eh, za ka ga abubuwa na jin daɗi, amma me ba ni na karɓe ne, yahudanci ne. Ya ce wallahi malam, addu'a nake so a taimaka mun, Allah dawo da ni gida. Eh, ya ce gida. Ya ce wallahi wanda in zo Najeriya a wata ina samun $100, ina cikin iyalina da 'yan uwana da waye, ina cikin 'yanci da addini, shi ya fi mu in je in zauna wurin da ko kiran sallah ba zan ji ba, ba maganan addini, haɗu da kowa da kowa a gida, da masu cin kare da masu cin alade. Amma fa yalwar duniya, jin daɗin duniya a ido haka ba magana. Wani sai ya ce to me yasa mu musulmi 'yan Afirka muna sallah, muna azumi, muna kaza, muna cikin talauci, muna cikin kaza? Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kada dukiyarsu da 'ya'yansu suka tara da technology da wayewansu ya ɗauki hankalinka ya burge ka. Wannan annabi aka gaya wa. La tastahsin ni'amana alaihim fa hiya istidrajun innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Allah yana so, kaji ashe Allah yana yi wa mutum azaba da ni'ima. Allah yana so ya musu azaba ne da wannan, ai an yu'adhibahum biha fil hayatid dunya bima yalqawna fi jam'iha min al mashaqqa, irin abin da za su gamu da shi wajen na tara duniyar na wahala, wahala wajen tara kuɗi tabbas, wa fiha min al masa'ib, da irin masibu da za su gamu da shi. Waye zai tara kuɗi, wa zai gina ƙasarsa bai sha wahala ba? Dole sai an sha wahala. To shi ma wannan azaba ne. Abinda ayat take nufi, wahala ma ka je ka nemi kuɗin ka tara, wannan wahalar neman kuɗin ma ya ka bala'i. Ku tambayi masu neman kuɗi, ku tambayi irin su Alhaji wane da suke da tireloli, suke da kamfanoni, ku tambaye su bacci nawa suke yi, baccin awa nawa suke yi. Kai yanzu zaka zo a maka kwaɗon zogale ka ci ka ji daɗi, a sa maka albasa da man gyaɗa ka more kai miƙa. Wancan wanda Allah ya tara masa miliyan 1000 wallahi bai da wannan lokacin, ba wannan jin daɗin. Wahalhalu kala kala, wasu ba ko aure ba sa iya yi. Aure su zauna da mace yau su yi hira da mace, wallahi ba su da lokacin ta. Wani fa a cikin jirgin sama suke mitin, in za su yi mitin sai su hayi jirgi, ka ji bala'i, ba hutu. Bari in gaya muku wani abu guda, ita dukiya in ta yi yawa wahala ce. Ku lura da wannan. Ko mota ce kake da ɗaya, biyu, uku, na rantse da Allah wahala ne, saboda kuɗin da za ka yi ta kashe mata, wacce ta lalace ta je ta ci 100,000, wacce ta lalace ta ci 40,000, wancan ka zuba mata mai, wancan ko waya ne, da mai layi ɗaya da mai layi biyu da mai layi uku, wa ya fi sauƙi? Mai layi ɗaya fi sauƙin kashe kuɗi. Wannan shine hayatul duniya ɗin. Ko riga ne, wanda yake da riga 20 yana gani yana morewa, amma in an zo biyan kuɗin wanki kuma ya fi wahala. Amma wanda yake da ƙwaya ɗaya biyu fa, da ya wanke shi kenan ya ci gaba, kuma yana rayuwa kamar yadda wancan yake rayuwa. Da neman wajen ajiye su. Ina gaya muku wannan.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore wa kafirai, ya ba su abin da ya ba su, ba wai dan ya fi son su ba ne. Dan ya ba su duniya, ya ba su kaza, ya ba su kaza, wallahi ba wai dan ya fi son su. Ku da ya ba ku imani ya fi son ku. Ku da ya ba ku dawwamammiyar ni'ima har abada, in ka mutu ka shiga aljanna ilal abad. Shi ko wannan fa in ya mutu ya shiga wuta fa har abada, ka san abada ba iyaka. Yanzu ka fi zaɓen wannan duniyar? Tsinannu ba gwanda a ba su je su kera motar, su kera jirgin, su kera mana, mu sa kuɗi mu siya mu hau mu more ba, mu mutu mu shiga aljanna. Ƙwarai kuwa. Amma ba wai Allah ya fi son su ba ne. Allah yana so an yu'adhibahum biha fil hayatid dunya ne, da musu azaba da shi a rayuwar duniya. Kada wani ya taɓa tunanin wai dan Allah bai bashi wani abu na duniya ba, ko wasu ƙasashen musulmi bai ba su, wai wannan yana nuna ba addinin ba daidai ba ne ba ake. Ba a auna addini daidai ne da abin duniya. Dan duniyar gaba ɗaya ita ba komai ba ne a wajen Allah. Shi dan Allah ya baka duniya, shi bai ɗauki komai ba. Ba ta kai fuffuken sauro matsayi ba a wajen Allah. Wallahi. To da duniya wata aba ce tana da matsayi ne a wajen Allah, in ya baka sai ka ce ya fifita ka. Amma nawa aka bawa duniya halakakku ne kuma. Da duniya wata aba ce da ya ba annaba duniya. Wallahi. Yanzu duba Annabi Suleiman da Allah ya bashi duniya, ya bashi mulki, shi ya bashi. Amma ku je ku duba a cikin ibtila'in da ya gamu da shi a cikin mulkin da Allah ya bashi, har sharri sai da aka yi mai. Aka wayi gari aka ce wannan mulkin da yake tsafi yake yi, yake mulkan mutane. Saboda yana jin maganar dabbobi, yana jin maganar tsuntsaye, yana ba su umarni ya ce kaza. Tunda Allah ya bashi wannan mulkin, to kuma sai Allah ya jarrabe shi.
Baya cikin ulul azmi.
Baya cikin ulul azmi na rusuli kuma.
Kenan dukiyar ba wani abu ba ce.
Dukiya ba wata aba bace, dan da wata aba ce da kaza. Dole ne mu musulmi mu fahimci wannan, mu gane wannan, mu huta. Amma in ba mu gane ba, to wallahi wannan zai raba mu da imani, sai mu ji kaman Allah bai mana daidai ba, wal iyazu billah. Amma Allah ya gama maka ni'ima da ya baka imani. Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafiruna. Wa tazhaqa wa takhruja, kalmar tazhaqa takhruj, rayukansu za su fita, wa hum kafiruna, daga jikinsu suna kafirai. Ka duba bala'i. Tazhaqa anfusuhum, takhruju anfusuhum wa hum kafiruna, suna kafirai. Fa yu'adhibahum fil akhirati ashadda al'azab, Allah ya musu azaba a lahira mafi tsananin azaba, mafi tsananin azaba. A nan duniyar babu jin daɗi. Shi fa tsiyar kafiri malam, idan ransa ya ɓaci ya shiga damuwa, bai da inda zai je samu kwanciyar hankali, sai dai ko ya sha ƙwaya, ko a yi masa allura, ko ya kashe kansa, ko ya sha giya. In ya sha giyar ma azaba ne a cikin azaba. Amma kai musulmi fa, aka ce ɗauki ƙur'ani ka karanta, kana yin zikiri kana karanta ƙur'ani, sai Allah baka kwanciyar hankali da natsuwa. Ɗanɗanon da muke ji na daɗi ba sa ji, wallahi ba sa ji. Malam, ana ba da labarin kafiran nan, sai bature ya tara dukiya, dukiyar da ta kai ya riƙe ƙasa guda daga cikin ƙasashenmu na Afirka. Idan ya mutu ba yadda zai da dukiyar nan, ya rasa ya zai da ita, kawai sai ya rubuta wasiya, kawai sai ce ya bar wa karansa. Kare! Malam, ina jin daɗi a cikin wannan kare? Wallahi dukiyar ta karen ne.
Yana raye ba abin da yake so sai kamar kara.
Eh, ai ba abin da ke da muhimmanci a rayuwarsa irin karen. Ba Islam, ba tunani. Kaifa alhamdulillah. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum. Har yanzu muna cikin sifar munafukai. Ga rantsuwa, munafiki ya ta rantsuwa, suna rantsuwa suna ce ai suna tare da ku, mu'minuna mithlukum, ai su mu'mine ne, ai irin ku ne ai. Wa ma hum minkum, Allah ce ba sa cikin ku, walakinnahum qaumun yafraqun, kawai dai su mutane ne, yakhafuna an taf'alu bihim kal mushrikina fayahlifuna taqiyya.
Qaumun yafraquna, mutane ne matsorata. Faraka yafraqu, yana jin tsoro, suna jin tsoron kar ku je yaƙi ku kakkashe su kamar yadda kuke kashe mushrikai, sai suka zaɓi gwanda su zauna a cikin ku sun samu kwaba. Me yasa suka zauna a cikin ku? Li'annahum qaumun yafraqun, suna jin tsoron kar an taf'alu bihim kama fa'altum bil mushrikina, ku je ku yi musu kamar yadda abin da kuka yi mushrikai in an je yaƙi. Idan kuka fahimci cewa ba sa cikin ku, an samu bambanci, kaga za ku yaƙe su. To akan ku yaƙe su ku kashe su ɗinnan, sun yadda su zauna a cikin ku su zama munafukai, su je su yi ta sallah ba wai dan suna niyyar yin sallah ba, su ta azumi ba wai dan suna niyyar yin azumin ba, su ta ba da zakka ba wai dan suna yi ba. Ga rantsuwa, law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahuna. Allah ya ce waɗannan mutane da za su samu malja'an yaltaji'una ilaihi, wata masakada shine malja, la malja'a wa la manja minka illa ilaik, wata madogara wurin da za su dan makale, aw magharatin saradib jam'i ne na sirdab, wato wasu wurare da ake shiga a ɓuya. Magarat a wurin yaƙi daga gara ne, kaiwa gara, kaiwa farmaki, ba ana tona rami a shiga a ɓuya don a kai farmaki a dawo a ɓuya ba, kaga wannan ai kwaba ne. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw saradib, wato wasu mafakai ko ramuka ko kwazazzabai da za su ɓuya, aw muddakhalan mawdi'an yadkhulunahu, wani wuri da za su shiga, malja'an aw magharatin aw muddakhalan lawallau ilaihi. Allah ce wallahi da sai sun juya sun tafi zuwa ga magaratin ko malja'an ko muddakhalan ɗin nan, sai sun tafi. Wa hum yajma'una, wa hum yajma'una ay yusri'una, za su tafi wannan wuri su buya suna masu sauri fi dukhulihi wal insirafi ankum. Abinda ake nufi a lokacin da za ku je yaƙi da munafukan nan, law yajiduna malja'an, inda za su samu wani mafaka su fake, ku tafi ba su sani ba, ai su tafi, afwan, ku tafi ba ku su ɓuya ba ku sani ba, au magharatin su shiga su ɓuya, au mudakhalan su shiga su ɓuya lokacin da za ku je yaƙi, lawallau ilaihi wa hum yajma'una, wallahi da sai sun juya sun tafi wannan gurin suna sauri. Kalmar yajma'una ana nufin yusri'una, za su gudu. Filin sirafi ankum isra'an la yarudduhu shay'un kal farasil jamuha, shine yajma'una, saurin da ba wanda ya isa ya dawo da su, kamar doki mai bala'in sauri, shine alfarasu aljamuha. Alfarasu aljamuha ai alfarasu as-sari'a, mai bala'in saurin da ba wanda ya isa ya ainihin wato ɗauke shi. Lawallau ilaihi wa hum yajmahuna, kenan sun bi ku yaƙin nan a dole ne, sun je da ku jihadin nan a dole ne. Wa minhum man yalmizuka, kaga wata wa minhum din duk su ne fa munafikai. Shi yasa aka ce suratul tauba al-fadhiha, sura mai tonan asiri mala. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, daga cikin su akwai wanda yake wato yu'ibuka, yalmizuka yu'ibuka, yana aibanta ka fi qasmi sadaqati, wajen rabon sadaka da zakka da kake yi, ko kuma sadaka ta tadawu'i fi sadaqati. Fa in utu minha radu, idan aka ba su daga cikin sadakan nan sai su yarda su ji daɗi. Wa in lam yu'tau minha, in ba a ba su ba daga cikin sadakar da kake rabawa ya kai Muhammadu, idahum yaskhatuna, sai kaga suna yin fushi da kai. Yaskhatuna yaghdibuna wala yarduna, ba sa yin fushi, wato ba sa yarda, suna yin fushi da kai, sai su sassoke ka. Yanzu ga wancan mutumin munafiki wanda annabi ya zo yana yin rabo, ya raba wani kisimi da na dukiya a cikin masallaci fa kafin annabi ya bar gurin, sai ce wallahi hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, wallahi wannan rabon ba Allah aka nufa ba, annabi ne ya rarraba mutane fa ya ba su. Amma sai ga wani yana rantsuwa yana cewa wallahi ba dan Allah annabi ya bayar ba. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in utu minha radu, shi ba bashi ba ko an bashi kadan, nan ba su sai su yadda. Wa in lam yutu minha idahum yaskhatuna, idan ba ba su ba sai suke fushi. Wannan sifa ne ta munafiki.
Ɗauke ta ka ɗora ta akan mutanenmu yau. Muna da fa'in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idza hum yaskhatuna. Idan an ɗauka an ba su, zaka ji sun yi shiru. Allah kare mu. An bashi ne sai ya shiru. Wa in lam yu'tu minha, in ko ba a ɗauka aka bashi ba, dab ai ko za a ji bala'i. Jiya jiya muna jin yana zagin wane, idza hum yaskhatuna ne, sai wane ya ɗauko sai i bashi, yana bashi kuma shikenan sai kawai ya canja shi ɗin dai, kuma sai ya dawo ya sake sabuwar hira. Na'am. Ko mutanen da kake tare da su malam, in kai mai basira ne, mai gane ɗabi'a ta mutane ne, ya kamata ka zama mai ƙwaƙwalwa, mai sanin mutane. A ƙarƙashinka akwai fa'in oto min haradu, wane yana tare da kai ne, in kana bashi ne 100% kuna tare da shi. Wa in lam yu'tau minha, in ko ka zo baka bashi, to zai yaƙe ka, zai zage ka, zai faɗa da kai. Wannan yana daga cikin siyasa ta zamantakewa, ka gane mutane, ka gane wani ɗan layin fa in utu minha radu ne, sai ka bashi a zauna lafiya. Wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatuna, wani in ba bashi ba zai yi bala'i, sai ka bashi ka huta. Amma dai me ka san layinsa, fa in utu minha radu ne. Akwai wanda da ka bashi da kar ka bashi biyayyarsa ɗaya a gare ka. Akwai ɗan da ko ka bashi ko kar ka bashi a matsayinka na uba ya ɗauke ka uba. Akwai ɗan da kuma wallahi zaman lafiyanka da shi ka bashi, idan baka bashi ko ubansa ne kai, wallahi sai ya je ya zage ce ba mu dai wannan ai dai da Allah ya sauke, ce ai mugun marwaci ne babanmu, mu dai babanmu ne dai, amma kai. Akwai mata sosai ma aka mata kai malati ko mata, ai mata galiban Allah ya kare mu, yan fa in utu min haradu ne, wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatuna ne. Allah wani ya ce wallahi duk ranar da wata ya kai 23 da 4, to an fara canja masa abubuwa, sai a rinka kyalkyala dariya, ana hidima, ana kaza, eh saboda salari ya kusa sauka. Ya ce amma duk lokacin da wata yake 5, 6, 7, 8, 11, 12, ya ce ni na san azabar da nake ci kurum, saboda yan layin fa in utu minha radu ne, wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatuna. Ka gane a cikin mutane da kake tare da su akwai masu wannan ɗabi'ar, to amma kai kar ka sifanta da wannan sifa, dan ku aibu ne. Ka daina mu'amala da mutane saboda suna baka ne, kuma ka daina faɗa da wani dan bai baka ba. Ka ɗauka Allah ne yake bayarwa. In wani ya bani, alhamdulillah, na ji daɗi, na ji daɗi ƙwarai da gaske. In bai bani ba, ba komai. Imani, alaƙa ta imani ko ƴan uwantaka da ke tsakanina ya ishe shi, ya ishe ni. Allah kare mu. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, Allah ya ce ina ma da sun yarda da abin da Allah ya ba su da manzon Allah, min al-ghanaimi, na ganima da ake rabawa, wa nahwiha, wa qalu, kuma suka ce hasbuna. Kalmar hasbuna tana nufin kafina, ya ishe mu. Hasbunallahu, Allah ya ishe mu, Allah ya isar mana. Sayu'tina Allahu min fadlihi, mun san cewa Allah zai ba mu daga falalatarsa, wa rasuluhu da manzansa, min ganimatin ukhra, za a dada zuwa ganima, ko da mun je ganima wannan ta kare, za a je wata ganimar. Allah zai ba mu min ganimatin ukhra ma yakfina, abin da zai ishe mu. Inna ila Allahi raghibuna, da ma sun ce ai mu a wajen Allah muke nema, an yughnina, ya wadatar da mu. Wa jawabu law ɗin nan mahzufun ne, taqdiruhu lakana khairan lahum, da sun faɗi haka da shine fa alkhairi a gare su. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Sai gobe mu tashi innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha. Na'am.